Wannan shine bawan Allah da wasu suka zane shi tsakiyar dare bisa tuhumarsa da suke na zagin gwamnan Kaduna.
Da ta bismillah. Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear abin, yana clear. Me yasa kake zagin mutane? Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai ɗan Kaduna ne?
Ni ba ɗan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Arewa. Kuma Ba na zagin su.
Abin da za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abin da za ka gaya min kenan?
Da kake so da Ina fa da ciwon suga.
Abin da za ka gaya min kenan? Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan.
Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan.
Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abin da za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon.
Ina ma magana kana gaya ma, abin da za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin shi? Eh?
Ba na zagin. Ba na Wallahi
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna? Kanka ne? Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana.
Ba na zagi.
Iska shege.
Ba na
Kana mun musu? Kai down, kneel down, kai kneel down, kai kneel down, kneel down.
Ina da siga.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da ba na zagin.
Me yasa?
Yi haƙuri.
Biyo bayan wannan abin da ya faru ne kuma suka zo suka yi posting ɗin wannan bidiyon, inda mutane suke ta cece kucen cewar in har da gaske ya zagi gwamnan Kaduna, to ya cancanci a kama shi a yi masa hukunci. Amma ba wai ku tsare mutum tsakiyar dare ku sa masa handcuff tare da kuma kuna zane shi kuma kuna masa bidiyo kuna nuna duniya ba. Duk da dai sun ɓoye fuskokinsu a cikin bidiyon. Inda ta wani ɓangaren kuma wasu suke ganin cewa fa shi ma fa wannan Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ɗin yana da nasa laifin, domin zagin shugaba laifi ne, kowa ya sani wannan, kowa ya sani haka yake. Inda kuma a ƙarshe masu ra'ayi na uku, ma'ana masu fassarar doka kenan ta ƙasa, suka ce in ma har ya zagi gwamnan, to kamata a ce a kama shi a je a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata, ba wai a kafe shi a yi masa bidiyo ana zane shi da bulala ba, kuma a ɗau bidiyon sa a ɗora a midiya. To a taƙaice dai wannan abin shi ake ta tattaunawa yanzu haka. Shin me ra'ayinku tattare da wannan abin da ya faru?
Subscribe my YouTube.